Al'ada, ko kuma mu ce baƙon wata, wani al'amari ne da ke zuwar wa mace na wajibi a cikin rayuwarta matuƙar ta kai shekarun balaga.
Shi jinin al'ada wanda mata suke yi duk wata halitta ce na duk mace wacce ta balaga. Haka Allah ya tsara mata cikin halittarta cewa duk wata za ta yi al'ada.
Kamar yadda yanayin halittar hannaye, fuskoki da ma zubin halittar kowace ƴa mace ya bambanta da na 'yar uwarta, haka nan alamomi da yanayin da al'adarsu ke zuwa ya bambanta.
To, al'ada dai wata aba ce da takan zuwa ma mace ta fanni-fanni da dama a kuma yanayi mabambanta. Wani zubin al'ada takan zuwa da zafi, wani zubin ba zafi kuma. So ya danganta da irin yanayin da mace take ciki a lokacin wannan al'adar nata da zata zo mata.
Abin da ya sa raina yake ɓaci saboda shi wannan al'adar. Gaskiya abin da aka taɓa min shi ne yawanci daga 'yan gidanmu ne. Idan ranka ya ɓaci baka shiga cikin mutane, kar ma wani ya maka abin da ran naka zai ɓaci, sai a dinga cewa ka ware kanka, baka son shiga cikin mutane, me yasa kake haka?
Mun gano cewa mata na fuskantar matsanancin ƙalubale a yayin da wannan al'adar ta zo musu.
Ya kamata mace mai al'ada ta samu wanda zai fahimce ta idan tana cikin yanayin al'ada, ba sai ta fito ta ce wa mutum ga halin da take ciki ba, zai fahimce ta, mijinta ko kuma mamanta.
Mun gano cewa kaso da dama a cikin mata na fuskantar wannan ƙalubale, kuma hakan yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Ita dai mace ba ita tayi kanta Ubangiji ba ita tayi kanta ba, Ubangiji ne ya halicce ta. Ya kamata mutane su ringa fahimtar ta. Wani zubin zaki ga ba za ta so ta ringa irin faɗan abin da yake ranta ba, saboda ba ta son mutane su ji sirrinta ko wani abu. Saboda haka tana son wanda zai ringa kula da ita kuma ya ringa janta a jiki.
Mun tattauna da wata likita akan abin da ya sa mata ke samun kai a cikin wannan yanayi idan suna al'ada.
Shi abin da yake kawo al'adar tun asali yanayi ne na canjin jiki a yadda jikin zai shirya ɗaukar ciki. To yanayin canje-canje da ake samu na sinadarin da ke jikin mace da yasa take mace, wa'innan sauye-sauyen da ake samu nasu shi yake sa mata suke samun wannan canjin yanayi na ɗabi'arsu kafin su yi al'ada. Kuma akwai wasu yanayi da yake sauyawa daga halayyar mace da yanda take jin kanta lokacin take da al'ada. To amma mutane da yawa ba su sani ba, tsakanin mata, a cikin matan ma wasu ba sa ganewa, a'a wance in tana al'ada tana yawan faɗa, a'a in tana al'ada tana yawan kasala, tana yawan gajiya. To idan muka gane wa'innan abubuwan, akwai yanayin da za a taimaka musu na cewa su samu su rage irin wa'innan abubuwan, su rage faɗan ko su rage kasalan. Su ma matan akwai yanayin abubuwan da za su riƙa yi don wa'innan abubuwan su ragu. Yawan shan ruwa, a rage cin abu zaƙi, then zama haka idan duk abin da take ganin zai iya janyo mata da yawan faɗan, idan ta nisance shi, kinga zai ragu wa'innan abubuwan.
Ya kamata duk wani makusancin ƴa mace, imma uwa ko miji da wata 'yar uwa ko ɗan uwa, su maida hankali wajen gano abubuwan da ke saka duk wata mace da suke tare da ita a wani irin hali yayin da baƙonta na wata ke ziyartar ta, domin gudun abin da ka iya zuwa ya dawo a cikin rayuwar wannan ɗiya mace.